Cin naman kaza halal ne, ba sunna ba ne. Na ga rubututtuka da yawa a Facebook ana maganan a ci naman kaza a kashe kwaɗayi kuma a raya sunna. Cin naman kaza halal ne, ba sunna ba ne. Ya tabbata Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya kawo hadisi ingantacce cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin naman kaza. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya akulu lahma dajaj ko ya akulu dajaj, duk riwayan ta zo. Sannan shi din ya zo yana cin naman kaza, sai wani mutum ya zo shi sai yana kyamatan cin naman kaza din, sai ya ce masa ka matso ka ci. Ce ai ina kyamatan abun ne. Sai ya ce a na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin naman kaza. Ba daidai ba ne mutum ya iya cewa rawani al'ada ne amma ya ce na cin naman kaza kuma sunna ne. Don haka idan muka ɗauki damo, Annabi sallallahu alaihi wasallama an kawo damo, sai aka ce masa ya Rasulallah, za ka ci? Sai yaki. Aka ce damo, cin damo haramun ne? Sai manzo Allah ya ce a'a, ban ga a cikin mutane na ana ci ba. A ɗaya riwayar sai ya ce ni ba zan ci ba kuma ba zan haramta shi ba. Kenan cin naman damo halal ne duk da cewa manzon Allah bai ci ba. Amma yanzu da ruwan Zamzam ne, da yawa daga cikin malamai sun ce shan ruwan Zamzam mustahabbi ne. So mutum ya sha ruwan Zamzam domin shi hadisai da yawa sun tabbatar da albarkansa, sun tabbatar da falalansa, ga kasancewansa abinci ne, ga kasancewansa magani ne. To ai manzon Allah ya ci naman rago, ya ci naman raƙumi, ya ci naman zomo. Kenan dukan sai su iya zama sunna. Kaga sunna daban, halal daban. Don haka don Allah mu fahimci wannan ko mu tsaya akan daidai. Muna roƙon Allah ya ganar da mu abin da yake daidai.